Me hukuncin wanda ya zo masallacin Juma'a ranar Juma'a kafin liman ya fara huɗuba, amma kuma bai samu waje a cikin masallaci ba? Shin yana da cikakken ladan Juma'a? Daga Abdulkadir Shehu Ja'far Filatu.
Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan wajen masallaci yana bambanta da cikin masallaci wajen cewar wajen masallaci baya ɗaukan hukuncin cikin masallaci ta fuskokin abubuwa da dama. Daga ciki, cikin masallaci ya keɓanta da cewa wanda yake da janaba ba zai shige shi ba, sabanin wajen masallaci. A irin abubuwa da ake yi na zantuttuka ba a yin su a cikin masallaci, makruhi ne, amma a wajen masallaci babu laifi, domin Sayyidina Umar abin da ya sa ya gina harabar masallaci kenan. Wataran ya ga waɗansu suna hira a cikin masallaci, yake kuna ɗaukaka murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu su fita. To amma wannan ta fuskar waɗansu ladubba ne. Amma dangane da hukuncin sallah, a samun ladan sallar jam'i, to a wajen masallaci da cikin masallaci duk ɗaya ne. Duk wanda ya yi sallah inda ya a cikin harabar masallaci ne, ko cikinsa ko a wajensa, ya samu ladan sallah a cikin jam'i, a cikin jama'a. Irin ruɓanya wanda aka yi ma wanda suka yi sallah a cikin masallaci, shi ma za a ruɓanya masa. Saboda kamar yadda ana ruwaito hadisi, duk da yake gaskiya bai inganta ba, amma ana istinasi da shi cewa wannan masallaci nawa da zai ɗore har ya kai ya zuwa ga Sana'a, to masallacin ne wanda yake nuna to irin hukuncin ma da ake ba ma sahu kenan, inda sahun zai yi imtidadi ya tsawaita tun daga cikin masallaci har waje, to za a ba shi hukuncin cikin masallaci din ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, Allah ya saka muku da alheri.